Zan saki matana. Zan saki matana wallahi.
Kai Jatau.
Zan saki matana.
Kai, Jatau.
Zan saki matana wallahi. Zan saki matana.
Kai Jatau duniya.
Eh?
Akan me ka fito kana za ka saki matanka?
Sada masara.
To wallahi ka fito kana za ka saki matanka.
Sada masara.
To wallahi idan mai gida ya ji ka ba za ku shirya ba.
Mai gida. Waye ne?
Mai gida Kasim Bush.
Aya!
Kasim Musa.
I dey throw away salute, oga. I dey throw away my own salute.
La ilaha illallah.
Ka sa na fasa sakin matana, na hakura. Saboda talauci ne dama ya sa zan sake shi.
Wato
amma yanzu oga da ya yi min aure ya ce na farko ba saki, ba duka, ba zagi, ba wani abu. In ya maka laifi ka zo ka gaya mu. Oga ne ya saya mu mata sai sake shi.
Gaskiya ne. Wato kana, wato mai girma Kasim Musa.
KM Bush ko?
Insha Allah.
Haba.
Damuna uwar albarka. Hannun dama ka raba ka ba kowa.
Haka ne wannan.
Shi mai gida burinsa ya taimaki al'ummar Najeriya baki ɗaya.
Wannan gaskiya ne.
Da ana samun irin mai gida uku a Najeriya, da ba masu zaman banza.
Wannan gaskiya ne. To ba ka sani ba. Ba ka ji aka ce maka ba. Labule kana da sirrin a daki.
Haka yake.
Matan gida kana da hakuri ka dangana.
La ilaha illallah.
Miji ka hakuri ka nemo ka kawo, a ce ba ka da kokari haka za ka yi hakuri.
Gaskiya ne.
A dai ka ji ana ka yi Allah ya maka. Ka yi hakuri Allah ya maka.
Haka.
Ka yafe Allah ya yafe maka, KM Bush kenan.
Haka yake.
A dai ka ji ana mai taimako lamba ɗaya shine una. Baya so ka zaci wani dan ka samu abu.
Haka.
KM Bush. Kuma mutumin da ko a ina ya gan ka, a Kano ya taimake ka, Sokoto ya taimake ka, Zamfara ya taimake ka, Jos ya taimake ka, ya je Enugu ya taimake ka, ya je Lagos ya taimake ka, in ka je Damaturu ya taimake ka. Ka gaya mu a ina ne zai lalace?
Ba zai lalace ba.
To mutumin da baya yin kabilanci, baya nuna bambanci, Kirista zai taimake shi, Musulmi ma zai taimake shi. Ya gina coci ya kai guda biyu.
Haka.
Masallatai, ya gina masallatai na rantse da girman Allah gani idona ya fi guda 80 guda da guda uku.
Gaskiya ne.
To ka gaya mu, ya shiga gidan da ba nashi ba ma ya yi daki, to ina ga gidan shi?
Wannan gaskiya ne.
Shi da ba Kirista ba ma ya taimake wani, ka ga ba ruwan shi da bambanci.
Babu ruwan shi.
To irin mutanen da ya kamata su shiga siyasa kenan. A yi da su, a dama da su.
To mai gida, yanzu azumin nan da mai gida ya zo.
KM Bush.
Ka zo ka ga yadda ke sauke tirelolin abinci don a taimaki al'umma su yi azumi cikin kwanciyar hankali, su yi ibada cikin walwala. Don haka mu babu abin da za mu yi mai sai dai addu'a. Allah ya kare shi daga sharrin duniya. Allah ya biya mai bukatunsa duniya da lahira, albarkacin manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam. Ai ni ka ji, ni ba ka birge ni ba, ba ka sa zuciya na na kara girma, sai na ji ka kira bango karshe.
Haka yake.
Fiyayyen halitta, wanda Allah na so, wanda Allah na ma kirari, wanda kafirai ba sa so.
Wannan sallallahu alaihi
Annabi Muhammadu alaihi wasallam. To da na ji ka kira nan ka kulle kofa na.
Allah ya sa duk Allah ya sada shi da albarkan da ke cikin wannan watan Ramadan.
Kai, shi kuma baya so yi una da. Kai ce Allah ya sada su da duka.
Duka, gaskiya.
Shi yana so ba shi kadai Allah ya taimake shi ba.
Allah.
In ka zo kana addu'a, mai gida Allah ya taimake ka, zai ce ba ni kadai ba, kai ma da kai. To gaya mun, yana so kai shi shi kadai?
Fari mai farar aniya kenan.
Mai farin zuciya.
Jatau duniya.
Eh, sunana.
Barin garzaya.
Amma akwai wani magana da ka ce za ka yi min guda ɗaya ɗazu ko?
Wanne ba?
To shi kenan, zan haɗu a majalisa.
Okay.
Kada ka damu, zan zo. Zan zo, wallahi zan zo.
Ka ce ka ji Hausa.
Ori jima.
Ka je ji Hausa.
Ori jima kuwa.
Zan maka tambaya ka bani amsa.
In na baka ansa, in bai baka damun da shi.
Ja ya faɗo, ja ya ɗauka.
Inyamura ne ta ɗauka ma ja sai me?
A ba haka bane.
Kai gafara can.
Ɗan Fulani da kayan giginya ake cewa.
Ja ya doka, ja ya doka.
Ni na wuce, sai ka ji Hausa.
To, ni da KM Bush na nan ba dama. Kar ma ka wuce.
مرحب بك
في كل دار،
فرحانين
صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
يا